نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 257 kenan za mu gabatar a karatun Al'adabul Mufrad na al'imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisi na 1139 zuwa hadisi na 1150 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu akan ladubban majalisi. Babul julusi ala tariq. Al-imam Bukhari ya kawo babi ya masa suna babin zama akan hanya, don ya nuna mana cewa zama a gefen hanya ba laifi ba ne, amma yana da sharuɗa. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا أبو خالد الأحمر، سننسى سليمان بن حيان، أبو خالد الأحمر، عن حميد، أنا تشمس حميد الطويل ونتابعيني، عن أنس بن مالك. أنس بن مالك يتي أتانا رسول الله، manzon Allah ya taho gare mu, wa nahnu subyan, mu muna yara. Annabi ya taho ya samu yara suna wasa. Fa sallama alaina, sai ya mana sallama. Annabi ya taho ya samu yara suna wasa, sai ya musu sallama. Wa arsalani fi hajatin, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika ni, ya aike ni game da wata bukatarsa. Wa jalasa fi tariq, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a hanya. Da wannan shine dama abin da al-Imam Bukhari yake so ya nuna mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a hanya, wato yana nufin a gefen hanya ba tsakiyar hanyar ba. Yantaziruni, yana jira na, hatta raja'tu ilaihi, har sai da na dawo gare shi. Qala, ya ce fa abta'tu ala Ummi Sulaim, sai na yi jinkirin komawa gida ga mahaifiyarsa, ita ce Ummu Sulaim. Ya koma gida bayan da ya saba ba, ya yi jinkiri a wannan ranar. Faƙala, sai ta ce ma habasaka, me ya tsare ka baka dawo gida da wuri ba a yau? Fakultu, sai na ce ba'athani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, annabi ne sallallahu alaihi wasallam Ya aike ni game da wata bukatarsa. Kala, sai ta ce, mahiya, mecece buƙatar da annabi ya aike ka akanta? Kultu, sai na ce, innaha sirrun, buƙatar annabi sirri ne. Kala, sai ta ce, fahfaz sirra rasulillah, sai ka tsare sirrin manzon Allah. Mun karanta wannan hadisin a baya, hadisi na 1043. Kuma hadisin nan saboda yana ɗauke da fa'idoji daban-daban. Misali, kaga a cikin hadisin Anas bin Malik ya ce annabi ya yi sallama a lokacin da ya isa ya taras da yara suna wasa. Don haka yasa Imam Bukhari ya kawo hadisin a inda yake bayanin muhimmancin sallama, don ya nuna maka cewa babban mutum yana sallama ga yara ko da ƙanana ne suna wasa. To don haka yasa ya kawo shi a can. A nan kuma sai sake kawo hadisin saboda me? Saboda a cikin hadisin Anas ya ce annabi ya zauna a gefen hanya yana jiransa a lokacin da ya aike shi. Kaga kenan hadisin yana nuna cewar ba laifi ba ne mutum ya zauna a gefen hanya. Saboda haka yasa ya sake kawo hadisin a nan. Hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabul Isti'dhan, babu taslimi ala sibyan, hadisi na 6247, kuma yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Anas bin Malik ya ce, kuntu ma'al gilman, na kasance tare da wasu yara. Famarra alaina nabiyyu alaihi salam, sai annabi ya zo wuce mu, fa sallama alaina, ya mana sallama, thumma ba'athani fi hajatin, sai ya aike ni game da wata bukatarsa, wa jalasa fi jidarin. A wancan riwayar kenan Ibn Abi Shayba, annabi sai ya zauna a jikin wata katanga. Ashe kaga ba akan hanyar ne annabi ya tsuguna ya zauna ba. Akwai riwaya ta uku, ya ce au fi dhillin, annabi sai ya dubi wata inuwa sai ya zauna, hatta ataituhu, har sai na zo gare shi, fa ablagtuhu hajatahu, sai na isar masa da bukatarsa. Falamma ataitu Umma Sulaim, a lokacin da na koma gida na tafi ga mahaifiyata Ummu Sulaim. Kala, sai ta ce, ma habasaka al yawm, a yau kuma mai tsare ka? Qultu, sai na ce, ba'athan nabiyyu fi haja, annabi ya yi aike ne ga wata bukatarsa. Ta ce, ma hiya, menene buƙatar? Qultu, sai na ce, innaha sirrun, sirri ne. Kala, sai ta ce, fahfaz sirra rasulillah. A lokacin da Anas bin Malik ya karanta da wannan hadisin, sai ya ce ma Humaidu, in ka duba hadisin Humaidu ne tawil, Humaid tabi'i shi ya rawaita wannan hadisin daga Anas. Sai Anas ya ce ma Humaidu, fama haddastu biha ahadan qattu, ban taba gaya ma wani dan adam aiken da annabi ya min ba, ban taba faɗa mar ba. Kaga kenan yayi biyayya ga mahaifiyarsa, don ta ce ka tsare sirrin manzon Allah. Hadisin yana Musnadu Abi Dawud at-Tayalisi, hadisi na 2144. Anas ya ce, fantaha ilaihim Rasulullah, a lokacin da annabi ya tarar da yaran, fa sallama alaihim, ya musu sallama, thumma da'ani, sai ya kira ni, fa ba'asani fi hajatin lahu, ya aike ni wata bukatarsa, wa jalasa fi fai'in, sai ya zauna a wata inuwa, hatta ataituhu, har na dawo na iso gare shi. Babu shakka wannan yana nuna cewar babu laifi don mutum ya zauna a gefen hanya idan akwai larura, domin abin da ya sa annabi ya zauna a gefen hanya larura ce. Kuma wannan hadisin na Anas baya nuna cewar akwai wani ilimin da annabi ya karantar wanda sahabbai suka ɓoye. Ai kaga mahaifiyarsa ta tambaye shi saboda ta ɗauka saƙon da annabi ya aike shi da shi saƙo ne na ilimin addini, saboda ita ma ta amfana. Amma Anas sai ya ce wannan saƙon ba na ilimin addini ba ne, sirri ne. Idan aka ce sirri ne, me yake nufi? Anas yana nuna mata wannan saƙon ya shafi iyalan manzon Allah ne, ya shafi gida ne tsakaninsa da iyali. Misali, To kaga wannan saƙon ba saƙo ne da za a yada ma duniya ba. Don haka ba wai wannan yana cikin dalilai da suke nuna akwai ilimin da sahabbai suka ɓoye na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba haka ba ne. Wannan sirrin ya shafi gidan manzon Allah, shi yasa Anas bin Malik bai bayyana ba. Sai mu je ladabi na gaba, babi na 537, at-tawassu'u fil majlis, matsawa a majalisi. At-tawassu'u shine matsawa, a marmatsa inda za a samar da wuri. Haddathana al-Humaydi. Al-Humaydi shine Abdullah bin Zubair, yana cikin malaman al-Imam Bukhari. قال حدثنا سفيان بن عيينة قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر، حديث عبد الله بن عمر قال عبد الله بن عمر قال النبي، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: لا يقيمن أحدكم الرجل من مجلسه. Kada wani daga cikinku ya tayar da wani daga wurin zamansa. Kada wani daga cikinku ya tashi wani daga inda ya zauna. Thumma yajlisu fihi, sannan shi ya zauna a gurin. Tunda bai ce kar a samu haka. Walakin sai dai tafassahu wa tawassa'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai dai ku marmatsa ku buɗa. Wato sai dai a matsa maka ka zauna, amma ba wai a tada wani kai ka zauna ba. Wannan yana daga cikin ladubba na majalisi a karantarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 228. Da wannan kalma da Annabi ya faɗa, walakin tafassahu wa tawassa'u, walakin tafassahu wa tawassa'u, ya samu bayani kashi biyu. Za ka ga wannan bayani a littafin Fathul Bari, mujallar na 11, shafin 62. Hadisin asali yana Sahih Bukhari da Muslim. Saboda haka yasa Ibn Hajar ya yi sharhinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce walakin tafassahu wa tawassa'u, ana kiransa atafun tafsiri, wato atafi ne na fassara, ba wai kalmomi ne guda biyu ba, kalma ɗaya ce. Walakin Annabi ya ce sai dai tafassahu, ku buɗa. To sai ya fassara tafassahu ɗin da kansa, ya ce wa tawassa'u. Wannan wawun ɗin na tafsiri ne, ba wai yana nuna cewar kalmomi ne guda biyu ba. Annabi da kansa in ya faɗi magana yakan fassara a wasu lokuta. Annabi in ya faɗi magana sai ya fassara ta saboda kowa ya gane. Saboda haka yasa kar ka ɗauki wannan kalma na tafassahu wa tawassa'u a matsayin kalmomi guda biyu ne, kalma ɗaya ce. Walakin tafassahu, sai dai ku buɗa. To me yiwa wani bai san me ake nufi tafassahu ba, sai Annabi ce wa tawassa'u, wato ma'anar guda ce. Yana da fassara kashi biyu. Na ɗaya, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine ya tawassa'u fi ma bainahum. Idan ka taho majalisi, kar ka ce wani tashi sai kai ka zauna, ko a tada wani saboda wani ya zauna a gurin. Annabi ya hana, babu shakka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. So abin da Annabi yake cewa, maimakon a tada wani sai dai ku marmatsa, sai ya samu guri ya zauna. Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin idan ka taho, maimakon ka tada wani sai dai ka faɗa wa mutane haka. Kaga ya ce la yuqimanna ahadukum ar-rajula min majlisi summa yajlisu fihi, walakin, wato idan ka zo, walakin in ka zo sai ka ce liyaqul tafassahu wa tawassau. Babu laifi sai ka ce ku marmatsa. Kaga ma'ana ta biyu kenan. Ma'ana ta farko, Annabi yana umarnin waɗanda ke zama a gurin, idan an samu wani ya taho majalisi to sai a matsa mishi saboda shi ma ya samu guri ya zauna.
Ma'ana ta biyu, idan mutum ya taho gurin kare cewa na tashi, sai dai shi da kansa ya ce ku matsa. So wannan kowanne babu shakka ya samu fahimtar malaman sunna, kuma duka babu laifi. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu idza qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahu Allahu lakum. Hadisin 5915 kuma yana babu la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majlisihi. Babi musamman al-Imam Bukhari yayi kada mutum ya tada wani a wurin zamansa. Hadisi na 6270, hadisin Nafi'u an Ibn Umar. In ka dubi riwaya, Nafi'u maula Ibn Umar, asali bawan Abdullahi bin Umar ne. Abdullahi bin Umar ya yanta shi, kuma ya zama ya yi karatu wajen Abdullahi bin Umar. To yana yawan kawo hadisai na Abdullahi bin Umar, kuma hadisinsa shine mafi inganci. In ana maganar isnadi mafi inganci a hadisi, to ba kamar wannan hadisin Nafi'u maula Ibn Umar, Allah ya kara masa rahama. Akwai hadisin kuma da aka samu riwayar da ta zo anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, Abdullahi bin Umar a nan bai kawo maganar annabi ba. In ka dubi nan maganar annabi ne, ya ce ƙalan nabiyu, annabi ya ce. To akwai riwayar da ya taho kuma shi Abdullahi bin Umar ya ba da labari kawai, ya ce inna nabiya naha an yuqama rajulu min majlisihi. Abdullahi bin Umar ya ce an hana, annabi ya hana a tada mutum daga wurin zamansa, wa yajlisa fihi akharu walakin tafassahu wa tawassa'u, sai dai ku buɗa mutum ya samu guri ya zauna. To sai Nafi'u ya ce wa kana Ibnu Umar yakrahu an yaquma ar-rajulu min majlisihi thumma yajlisu huwa makanahu. Abdullahi bin Umar da ya rawaito wannan hadisin, idan ya taho guri, sahabi ne, idan ka tashi saboda wai ka bashi guri ba zai zauna ba. In ka tashi mar saboda kaga babban mutum ya zo, kaga sahabin Annabi Muhammad ya zo majalisi, sai ka tashi, to shi Abdullahi bin Umar ba zai zauna ba, saboda shi ya rawaito hadisin. Kaga ya nuna yana aiki da iliminsa, saboda shi ya kawo wannan hadisin daga manzon Allah. To hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimi iqamatul insan min mawdi'ihi. Shi al-Imam Muslim ya ce haram ne a tada mutum daga inda yake zaune, haram ne. Ana zazzaune sai ga wani babban mutum ya zo, kai tashi ga wani ya zo, haramun ne. Abinda al-Imam Muslim ya yi babi a kai kenan, taharimu iqamatul insani min mawdi'ihi al-mubah alladhi sabaqa ilayhi. Mutum ya riga ya taho sai ka kore shi. A dalilin wannan hadisin ya sa ba ka da ikon ka kori yaro a sahun farko. Asali abinda manzon Allah ya faɗa shine waɗanda ya kamata su zo sahun farko bayan liman, manzon Allah da kansa ya ce a samu masu hankali, baligai masu hankali, su ya kamata zama a sahun farko, saboda ko da liman zai kuskure za su da shi, musamman idan suna da ilimi. To amma za ka samu mutane na sakaci, sai a kira sallan waɗanda ya kamata suna sahun farkon ba su zo ba, sai a samu yara ƙanana sun cika sahun farko. Shine Bin Baz ya ce in ka kore su ka saba ma hadisin manzon Allah, saboda wannan hadisin ai ka ji abin da shi yasa al-Imam Muslim ya ce haramun ne. Saboda haka asali bai kamata yaro ƙarami yana sahun farko ba, amma idan babban ya zama bai san darajar sahun farkon ba fa, yaro ya riga shi, da ya zo sai ya ce kai ku kore yaron nan, a'a baka da iko, wanda ya riga ka isowa to wurinsa ne. Shi yasa al-Imam Muslim ya ce mawdi'ihil mubahi alladhi sabaqa ilayhi, wurinsa ne na halal, saboda masallaci wurin bautan Allah ne. Yaro ya taho guri ya riga ka zuwa, ka zo ka kore shi, baka da iko, baka da wannan hurumi. Hadisin 2177, hadisin Abdullahi bin Umar. A riwaya ta al-Imam Muslim annabi ya ce la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min maq'adihi, kada mutum ya tada wani daga wurin zamansa, thumma yajlisu fihi, sannan shi ya zauna, walakin tafassahu wa tawassa'u, sai dai ku buɗa. To duk wannan riwayar Nafi'u kenan.
Akwai riwayar ɗan Abdullahi bin Umar shi kansa. Abdullahi bin Umar yana da ɗa da ake kiransa Salimu, Salimu bin Abdullahi bin Umar. Shi kuma ya ba da labarin babansa ɗin, ya ce wa kana Ibn Umar, Ibn Umar ya kasance idan qama lahu rajulun an majlisihi, idan ya taho guri sai wani mutum ya tashi saboda shi Abdullahi bin Umar ya zauna, lam yajlis fihi, shi Abdullahi bin Umar ba zai zauna a gurin ba. Kaga riwaya biyu kenan. Sannan akwai hadisin Abul Khasib al-Qaisi, Abul Khasib al-Qaisi ana ce masa Ziyad bin Abdurrahman. Ziyad bin Abdurrahman ya ce kuntu qa'idan, akwai lokacin da ina zaune, faja'a Ibn Umar, sai Abdullahi bin Umar ya iso, faqama rajulun min majlisihi lahu, sai wani mutum ya tashi daga wurin da yake zaune, falam ya jilis fihi, Abdullahi bin Umar sai ya ki zama a gurin, wa qa'ada fi makanin akhar, sai ya je wani guri ya zauna. Faqala ar-rajulu, sai mutumin da ya tashi wa Abdullahi bin Umar ɗin nan sai ce ma kana alayka law qa'adta, baka da wani damuwa da ka zauna tunda na tashi, babu damuwa, ai da kaina na tashi na baka wurin. Sai Abdullahi bin Umar ya ce lam akun aqudu fi maq'adika, ni ba dan iya zama a gurin zamanka ba, kuma ba kai ba, wala maq'adi gairika, ko da wani ne ba kai din ba ma ya tashi min, ba zan zauna ba. Abin da yasa ba da shay'in shahidtuhu min rasulillah, abu ne wanda na gani daga manzon Allah, na gani. Kaga wancan yana maganan umarnin manzon Allah ne, yanzu kuma yana faɗi ne abin da ya tabbata a aikace. Ja'a rajulun ila rasulillah, wani mutum ya taho ga Annabi Muhammad, faƙama lahu rajulun min majlisihi, manzon Allah yana zaune, wani ya zo, wani babban mutum, sai wani ya tashi don wancan ya zauna. Fa zahaba li yajlisa fihi, shi ko wancan da aka tashi don ya zauna sai ya naɗa rigansa zai zauna. Fa nahahu rasulullah, manzon Allah ya ce kul, annabi ya hana shi. To kaga wannan practical kenan a majalisin ma manzon Allah. Shine Abdullahi bin Umar ya ce ai ba kai ba, ko wani ya tashi mun ba zan zauna ba tunda na gani, ba da ma shahidtuhu, abu na gani da idanuna. Wannan riwayar ita ma ingantacciya ce, tana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4828. Kuma ba wai Abdullahi bin Umar kaɗai ba ne. Na biyu akwai riwayar da aka samu min tariqi Sa'id ibn Abil Hasan da ya ba da labarin tabi'i da ake kiransa Abu Bakrata al-Thaqafi, sahabi ne. Ya ce ja'ana Abu Bakrata, wata rana Abubakar sahabi ya zo wurinmu, faƙama lahu rajulun min majlisihi, sai wani mutum ya tashi daga majalisinsa, daga wurin zaman, saboda Abubakar ta ya zauna. Fa aba an yajlisa fi, Abubakara sai ya ki zama. Wa qala, sai Abubakar ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anza, manzon Allah ya hana wannan, in ji Abubakara. To kaga kenan an samu riwaya ba ma ta Abdullahi bin Umar ba, an samu riwayar Abubakara. Waɗannan hadisai la shakka sun tabbatar da sunna guda ta Annabi Muhammad. Idan mutum ya riga ya zauna ba a ta da shi. Wannan shine karantarwar musulunci. Idan mutum ya riga ya zauna ba za a ta da shi ba. Me ya kamata a nan? Abu biyu ne, abubuwa guda biyu ne. Ya faɗa mana na ɗaya, idan ka taho majalisi babu laifi ka ce ku matsa, a fahimta guda. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma waɗanda ke wannan majalisi su matsa. Wannan ya dace da aya ta 11 ta Suratul Mujadala. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan a majalisi aka ce ku matsa, to ku matsa ɗin, Allah zai buɗa muku. Ashe ka gama saboda biyayya ga Allah zaka samu wata nasara a rayuwarka. Dan Allah ya ce yafsahi Allahu lakum, Allah zai buɗa muku a rayuwarka ta duniya zuwa lahira, saboda abin da kai abu ne mai kyau. Me yasa aka ce abu ne mai kyau? Kai ka samu guri ka zauna, wani ya taho yana tsaye, ba mamaki ma ba shi da lafiya.
Ba zai iya jure matsayuwar ba, ka matsa mishi, kaga ka yi halin kirki. To tun da ka yi abu mai kyau, Allah zai saka maka da mai kyau. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Duk wanda ya mai kyau Allah zai saka mishi, kuma ba wai a lahira kawai ba, daga duniya. Saboda haka ya samu daina raina ayyukan alkhairi. Ka duba fa akan matsawa kurum Allah ya saukar da aya. Matsawa a wurin zama kaɗan, matsawa ne ya zauna, Allah ya saukar da aya. Saboda me? Akwai albarka a ciki. Wa idza qila lakum shuzu fanshuzu, wa idza qila shuzu fanshuzu. Shi yasa a ƙarshe Allah yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma minkum darajatin, wanda yana nuna akwai abubuwa da suke samar mana albarka a rayuwarmu masu yawan gaske. So na ɗaya shine idan ka taho wuri mutane na zazzaune, kana iya cewa ku matsa, babu laifi. Su ɗin ma ya kamata su matsa, amma karkata da wani. Ta da wani babu shakka laifi ne. To illa dai akwai malaman da suke ganin kamar misali Alqadi Iyad. Alqadi Iyad shekararsa 900 da mutuwa, don ya rasu a hijira ta 544. Akwai littafin da ya kammala na sharhin Sahihu Muslim na Imamul Maziri wanda ake ce ma Ikmalul Mu'lam bi Fawaidi Muslim. Yana cikin sharhohin Sahihu Muslim masu kyau, Ikmalul Mu'lam, mujallar na 7 shafi na 71. Ya ce amma akwai inda malamai suka samu saɓani. Ikhtalafa ulama fi man i'tada bi mawdi'in min al-masjid. Kamar misali idan mutum ya saba zama a wani guri a masallaci yana karantar da mutane, ya saba zama, ba za ka gane ba sai ka je kamar Madina ko Makka, saboda masallaci yana da girma, za ka ga malamai daban-daban suna da kujerunsu. Idan mutum ya saba zama a wannan gefe yana karantar da mutane, an san ya saba wannan shi ke zama a gurin, kai bai kamata ka zo ka kai, ko da bai zo ba, bai kamata a ce kai ka zauna a wannan gurin ba. Akwai wannan fahimta daga Limamu Malik. Saboda me? Li'annahu ahaqqu bihi idza urifa bihi, tunda an riga an sani ina majalisin malam wani, sai a ce ai yana gefen can, an riga an san inda malami yake karantarwa, kaga ya riga ya saba, ya shahara da wannan. To kuma Limamu Malik yana cewa ba nan kadai ba, idan aka ce akwai wani abin da mutane suke da tarayya kansa, kowa yana da haƙƙi. Kamar misali an tafi kasuwa, an je cin kasuwa, mutumin anan ya riga ya samu guri ya zauna a gurin. Ta wannan kasuwar wannan ranan baka da ikon kau da shi daga wurin nan, ko da ya tashi ya tafi wani wuri, wurinsa ne, saboda ya riga ka zuwa. Ana la'akari da har zuwa lokacin da kasuwa za ta tashi. Kamar masallaci ne, mutum ya riga ya shigo sahu, kaga wurinsa ne, zuwa yaushe? Zuwa a gama sallah. Amma idan aka sake zuwa wata sallah fa, ai ba wurin shi bane, kana iya riga shi zuwa. Al-Imam Malik yana ganin duk abin da ya zama mutane suna da tarayya a kansa, fi maqa'id al-ba'a min al-afniya wa turuq allati hiya ghayru mumtalik, ghayru mutamallaka, abin da ya zamanto ba mallakar mutum bane, man i'tada bil julus fi shay'in minha fa huwa ahaqqu bihi hatta yatimma garaduhu. Idan mutum ya riga ka kama guri, to wannan gurin ya tabbata nashi. Idan ko aka zo rabo ne na wuri a kasuwa, sai ya riga ka kama wannan gurin, to kaga kowane lokaci aka zo cin kasuwa wurinsa ne. Wannan yana daga fahimtar al-Imam Malik. So majalisin ba wai masallaci kadai ba ne. Me dalili? Saboda ita wannan aya ta Suratul Mujadala, Allah ya ce idza qila lakum tafassahu fil majalisi. Al majalis kawai Allah ya ce, duk inda jama'a za su zauna karkata da wani. Ashe kaga ba wai sai masallaci kadai ba. Haka ya zo cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 65. Zahabal jumhuru ila annaha amma, duka mahaɗar mutane, fi kulli majalisin min majalisil khairi, duk wata mahaɗar mutane ta alkhairi, idan aka ce wani ya riga ka zuwa, baka da ikon ta da shi. Sai dai babu laifi ka ce matsa saboda ka samu guri.
To a nan in mun dubi hikimar za mu gane musulunci addini ne babu shakka wanda ya kula da mutuncin mutane. Akwai hikima da ta sa haka ɗin. Alhikmatu fi hadha an-nahy man'u istinqas haqqil muslim. Allah ya hana ka tauye hakkin musulmi. Dan tauye hakkin musulmi ne idan mutum ya riga ya zauna sai ka ce kai tashi, kaga ka tauye masa haƙƙi saboda wannan gurin kai ma ba naka ba ne. Don haka in ya riga ka zama ya zama nashi, in ka kore shi ka tauye masa haƙƙi na farko kenan. Sannan na biyu, hakan yana haifar da ƙiyayya, yana haifar da ƙiyayya domin idan mutum ya riga ya zauna ya ce wani tashi, wani ya zauna, wannan kaga yana nuna ka raina shi. Musulunci kuma bai yarda da haka ba. Kowane musulmi na da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan yana nuna, yana sanya girman kai da wani babban mutum ya zo sai a tashi a bashi wuri ya zauna, yana nuna girman kai, alhali musulunci ya daidaita kowa. Sannan kuma walhasu ala tawadu'il muqtadi lil muwadada, yana kwadaitar da a samu tawali'u ga mutane. Kaga tawali'u, domin komai girman ka idan ka zo majalisi ka ce ma na matsa, ba mamaki na gefen ka talakan ka ne, kai kuma sarki ne, ka zauna a gefe. Kaga musulunci yana karantar da tawali'u kenan. A ka'ida annasu fil mubahi kulluhum sawa'un, duk abin da shari'a ba ta ƙayyade ma wani ba, to mutane gaba ɗaya suna da hakki a kai, kuma kowa hakkinsa daidai yake da na kowa. Faman sabaka ila shay'in istahaqqahu wa man istahaqqa shay'an fa akhadha minhu bighairi haqqin fa huwa gasbun. Duk wanda ya riga isowa sahu to wurinsa ne. Idan aka kore shi, Ibn Hajar ya ce kamar an mar fashi ne, da kamar an ƙwace mar hakki ne. Wal gasbu haramun, a ƙwace hakkin mutum kuwa haramun ne. To wannan kaga ya nuna akwai tsanani kenan, ta da mutum daga inda yake zaune saboda wani ya zauna kurum, babu shakka abu ne wanda yake da tsanani. Saboda haka yasa wasu malamai suke aje shi a matsayin haramun, kamar al-Imam Nawawi. In ka dubi ma littafin al-Madkhal na Ibn al-Hajji, Ibn al-Hajji shekararsa 707 rabonsa da duniya, mai littafin al-Madkhal nan ya rasu a hijira ta 737 a juz'i na biyu shafin 120. Shi ya danganta abun ma ga bid'a, ya ce kazalika faman sabaka ila mawdi'in, idan mutum ya riga ka isowa wani wurin zama, fa huwa ahqqu bihi min ghairihi, ya fi cancantar wannan guri. Wa kaunuhu yuqimu ahadan min mawdi'ihi fa huwa min babil bid'a. Yana da tsanani in ka dubi littafin al-Madkhal, yana da tsanani kan al'amura. Yace ka kori mutum ma daga wurin zamansa bid'a ce. Al-Imam an-Nawawi sharhu Sahih Muslim yake cewa amma in ka dubi abin da shi Abdullahi bin Umar ya yi, da wani ya tashi mar sai ya ƙi zama. A nan malamai suna cewa ba laifi ba ne in wani ya tashi kai ka zauna ɗin. Domin me? A ƙa'ida ta musulunci idan aka ce wannan hakkinka ne, ai kana iya kyauta. Duk abin da aka ce hakkinka ne kana iya ɗaukar shi ka bayar, ka ce na baka. To tunda hakkin mutum ne, wurin zamansa ne, ya riga ya kama gurin, da wani ya zo sai ya ce wani zo ka zauna, ai da kansa ya kyautar. To abin da Abdullahi bin Umar ya yi, ya yi ne fahuwa wara'un minhu, tsantsani ne na nisantar abin da zai iya naƙasa imaninsa. Walaisa qu'uduhu fihi haraman, tunda mutumin da kansa ne ya ce na zauna, zaman bai zama haramun ba. Wa idza kana zalika bi ridha alladhi qama, wanda ya tashi din da yardansa ya ce na zo ka zauna. Walakinahu tawarra'a minhu lihtimali an yakuna alladhi qama li ajlihi istahya minhu. Me yasa Abdullahi bin Umar duk da haka yake zaunawa? Saboda Abdullahi bin Umar yana ganin shi wannan mutumin ya ji kunya ne a ce Abdullahi bin Umar ya taho guri, shi yana tsaye, shi ko gashi ya samu guri ya zauna. Saboda haka ya ba shi wannan gurin. Faƙama an gairi tsibi kalbihi, kenan ba mamaki ya tashi ɗin ransa bai so ba, amma saboda ganin Abdullahi bin Umar babban mutum ne ya bashi, Amma ba da daɗin rai ba. Fasaddal baba liyaslama min hada. Shi na Abdullahi bin Umar ya toshe wannan kafa, kada mutum ya bayar da abu alhali shi bai so, ransa bai mai daɗi ba. Aw ra'a anna al-ithar bil qurbi makruhun aw khilaf al-aula. Akwai malaman da suke ganin ka fifita wani yana zama halal idan bai shafi ibada ba. Al-imam Nawawi ya ce misalinsa a nan shine an taho masallaci an tada sahu, kuma yana faruwa kullum kana gani. Idan an haɗa sahu sai ga wani malami ya taho ko wani sarki ko wani babban mutum, sai wani da kansa ya ta'akhkhar an mawdu'ihi min as-saff al-awwal, wani da kansa sai ya ja baya ya koma sahu na biyu, sai ya ce mai martaba shigo nan. To abin da malaman suna suke cewa ba a yaba mishi abin da ya aikata. Dalili kuwa, inna ma yuhmadu al-ithar bi khudud an-nufus wa umuri ad-dunya duna al-qurb. Abinda ya zama ana ƙoƙarin kusantar Allah, to ba a fifita wani akai. Abinda kake iya fifita wani ka ba shi hakkinka shine abin da ya shafi duniya, abin da ya shafi duniya. Amma abin da ya shafi lahira, kamata ya a ce abin da Allah ya faɗa mu yi musabaka. Don haka idan duniya ce ina iya ɗauka in baka, amma idan an zo sahun sallah lahira ne, kamata ya yi ka riga zuwa kai ma. Tunda na riga ka, to ni ma ina son in riga ka kusantar Allah. Sai ka ce a'a, kai ba laifi, ka fi kusantar Allah a kan ni, sai ka ja baya. Allah ya tsare mu. Sai mu je babi na gaba. Mun ce abubuwa guda biyu ne ya kamata. Abu na farko, idan ka taho majalisi karka da wani, kuma inda hali ko wani ya tashi ma kar ka zauna. Wannan shine abin da ya dace. Saboda me? Abdullahi bin Umar ya tabbatar annabi ya hana. Tunda annabi ya hana, kaga bai kamata ma a same shi ba. Bai kamata wani ya tashi daga wurin zaman sai ba wani ba. Abu na farko, idan ka taho majalisi a buɗa maka ka zauna, ko kuma ka ce a matsa, babu laifi. Sai na biyu shine ya karanta mana nan babi na gaba, yajlisu rajulu haythu intaha, mutum ya zauna a inda ya ƙare, inda majalisi ya ƙare. Shine na biyu. Wannan ita ce siffar majalisin manzon Allah. Bari ka ji yadda hadisin ma ya zo da bayani. حدثنا محمد بن الطفيل النخعي قال حدثنا شريك بن عبد الله عن سماك بن حرب الذهلي عن جابر بن سمرة، جابر بن سمرة الله يقرأ مسير ده، قال جابر يتي كنا إذا أتينا النبي، mun kasance idan mun zo ga annabi Muhammad, jalasa ahaduna, sai kowannenmu ya zauna haisu intaha, inda majalisi ya kare. Wannan kaga ladabi na biyu kenan. Idan ka taho majalisi, in akwai wurin zama a matsa, wani ya matsa, babu laifi, ko kuwa ka zauna inda majalisin ya kare. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi tahalluk, hadisin sahihun li ghairihi, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 330. Akwai bayanin al-Imam al-Baihaqi, al-Imam an-Nasa'i yana as-Sunan al-Kubra, hal yuj'alu lil alam mawdi'un musharrafun liya'rifa al-gharib idha atahu. Kaga asali abin da Jabir ya ba mu labari, idan sahabi ya ce kunna, yana nufin duk sahabban manzon Allah. Kaga ba wasu ba ne, ba shi kaɗai ba ne. Mun kasance idan mun taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi, jalasa ahaduna haisun taha, ɗayanmu kowannenmu yana zama ne a inda majalisi ya ƙare. Saboda kan wani ya zo sai ya zauna can ƙarshe, ba zai tsallake mutane ba. Wannan ma kuskure ne. Kar ka tsallake mutane saboda za ka shigo. Me hikimarsa? Saboda za ka raba hankalin jama'a, za ka raba hankalin jama'a. Amma idan akwai larura za ka iya yi. Za mu gane ta hadisin da Abu Zarri da Abu Huraira su biyu suka ruwaito daga Annabi. Wannan hadisin ya samu riwayar sahabbai daban-daban, amma riwayar Abu Huraira da riwayar Abu Zarri kaɗai nake magana. Yana as-Sunan al-Kubra, yanda al-Imam Nasa'i ya masa babi: hal yuj'alu lil alami mawdi'un musharrafun liya'rifa al-gharibu idza atahu? Shin ya kamata malami a ajiye mar guri mai tudu saboda idan bako ya zo zai gane waye malamin? Sunan babin kenan. Hadisin Abu Huraira da kuma Abu Zar Gifari kala suka ba da labari, suka ce asali a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa, farko majalisin manzon Allah, kana Rasulullah yajlisu baina dhahranai ashabihi. A da Annabi idan zai zauna yana zama da sahabbai gaba ɗaya a wuri guda. To idan aka zauna a ƙasa duka, fayaji'ul garib, idan bako ya zo majalisin, fala yadri ayyuhum huwa, baya iya gane waye Annabi din, hatta yas'ala, sai ya tambaya. In bako ya zo ce, to kai cikin ku waye Annabi ne? Fatalabna ila Rasulillah, su sahabbai da kansu sai suka ce, sai muka ce wa Annabi ya ba mu dama an naj'ala lahu majalisan, muna so za mu masa wurin zaunawa a majalisi, kuma mun gaya masa dalili. Fa ya'rifuhu al-garibu idza atahu, saboda koda bako ya taho, idan ya zo majalisi zai gane waye mai karantarwa, waye malamin. To sai Annabi ya ba su dama. Wannan ya nuna ashe sahabbai suna lura da maslaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ba saboda tawali'u, manzo Allah ba zai ba, kuma da yake Allah bai ce yayi ba, tunda Allah bai masa umarni ba. Idan Allah ya masa umarni, manzo Allah zai yi wurin zama saboda gabatar da abin nan ga mutane, kamar yadda aka samu mimbari. Fa banaina lahu dukkanan min tin, sai muka yi mai wani daɓe na laka. Fa kana yajlisu alai, saboda haka in Annabi ya zo sai ya zauna akan wannan daban, akan wannan tudu da aka yi. To idan ya zauna, wa kunna najlisu bi janibaihi, sai mu zauna a gefen Annabi, sassan Annabi. Saboda haka idan bako ya taho zai ga wanda ke zaune a saman na ai shine Annabi. Kuma wannan hikima ce. Wa kunna najlisu haulahu, ya ce to sai muna zama a kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wata rana, fa inna la jalusun wa Rasulullah fi majlisihi, muna zaune, manzon Allah yana wurin zamansa. Id aqbala rajulun min ahsanin nasi wajhan, sai ga wani mutum ya zo majalisin. Shi wannan mutumin yana daga cikin mutanen da suka fi kyau, kyawun fuska. Abu Huraira, Abu Zar Gifari suna cewa idan akwai kyakkyawan mutum, to wannan mutum yana cikin waɗanda babu shakka Allah ya musu kyautan kyau. Wa tayyiban nasi rihan, gashi da kamshi. Kaga majalisin manzon Allah duk ana jin kamshin wannan mutumin. Wa atqan nasi thawban, an nasi thawban, babu mutumin da tufafinsa ya kai nashi tsafta, babu alaman datti a jikin wannan mutumin. Ka anna thiyabahu lam yamassaha danasun, kamar tufafinsa wani datti bai taba shafansa ba. To da ya taho, fa sallama, sai yayi sallama min tarafil bisadi, ta can daga ainihin ƙarshen shimfiɗa sai ya sallama. Faƙala: assalamu alaika ya Muhammad. Ƙala, sai Annabi ya ce: alaikas salam. Wannan babu laifi don ka amsa sallama da alaikas salam. Annabi yakan yi haka ga wasu sahabbai. Ƙala, sai ya ce: adnu ya Muhammad, in matso ya kai Muhammad. Faƙala, sai ya ce: udnu, matso. Me yake karantar da mu? Ai abin da ya sa ya tsaya a can saboda asalin sunnar Manzon Allah kenan. Idan ka iso majalisi, ina za ka tsaya? Kamar hadisin da muka karanta, hadisin Jabir bin Samura, ƙarshen majalisi a nan za ka zauna, ba za ka ƙetare mutane ka ce sai ka shigo ba. Amma idan akwai larura fa, sai ka nemi izini. Wannan mutumin da ya taho Ya nemi izinin annabi, ya ce in matso. Manzon Allah ya ce matso. Fa ma zala ya ƙul, to idan ya ɗan matso sai ya tsaya, sai ya ce adanu ya Muhammad, in ƙara matsowa? Wa ya ƙulu lahu nabi, sai annabi ya ce matso. In ya ɗan taka ɗaya biyu sai ya tsaya. Adanu ya Muhammad, in ƙara matsowa? Sai manzon Allah ya ce matso. Yana ta matsowa, yana ta matsowa, hatta wa ba'a yadahu ala rukbati rasulillah, sai da ya zo gaban manzon Allah ya zauna, ya ɗora hannuwansa a kan gwiwoyin annabi Muhammad. Faƙala, sai ce ya Muhammad, mal islam? Ya kai Muhammadu, menene al-islam? Ƙala, sai ce an ta'budallaha, ka bauta ma Allah, wala tushrik bihi shay'an, kada kai shirka da Allah da komi, wa tuqima salata, ka tsaye da sallah, wa tu'ti zakata, wa tu'ti zakata, ka ba da zakka, wa tahujjal baita, ka ziyarci Ka'aba, wa tasuma Ramadan, ka yi azumin Ramadan. Ya ba shi amsa. Hadisin yana da tsawo. Ashe mala'ika Jibrilu ne. Hadisin yana Sahihun Nasa'i. Wannan riwayar ma ingantacciya ce, tana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5006. Mala'ika Jibrilu shine malamin annabi Muhammad. Allah yake cewa allamahu shadidul quwa. Mala'ika Jibrilu shine malamin manzon Allah. Idan ka san annabi ya fi kowa ilimi, to sai ka ɗauko mala'ika Jibrilu ka ajiye a matsayin malamin manzon Allah. Ya kake ganin nashi ilimin? Mala'ika Jibrilu da karantarwa, salo ne na karantarwa. Da ya taho ya tsaya, sallamar da yawa annabi ma sallama ce na jan hankali, saboda duk wanda ke majalisin ya ɗaga kai ya gan shi, yana son a san ya zo, yana son a kasa kunne a ji tambayar da zai yi da irin amsar da za a bayar. Amma idan da a ce da ya zo majalisin annabi sai ce kai, ni ne Jibrilu, ƙarshe wani zai ruga a guje, ko kuwa hankali ma ba za su ba da hankali ga abin da ya zo yi ba. To dama mala'ika Jibrilu da manzon Allah bayan Allah ne masu tawali'u, saboda haka ba so suke a san su ba, buƙatar su ita ce a samu saƙon Allah. Don haka da ya zo sai ya fito da wani salo wanda zai ja hankalin mutane cikin sauƙi. Bai ce ku yi shiru ba, sai ce assalamu alaika ya Muhammad. Kaga za ka daga kai, shi kuma wannan fa ana sallama ga mutane duka, shi annabi kaɗai zai wa, ai kaga hankalinka zai dawo. Dabara ce. Sannan sai ya ce ya Rasulallahi, in matso. To za kaga kowa zai daga kai, me yasa yake so ya matsa kusa da manzon Allah? To da haka sai da ya haɗa hankalin sahabbai gaba ɗaya. Yana zama a gaban annabi sai ya zama kowa ya kasa kunne ya ji meye wannan bakon zai faɗa. Don haka sai ya zama ilimin ya shiga sahabban annabi gaba ɗayansu. In ka dubi Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 120, Ibn Hajar ya ce wa fihi isharatu lima yanbaghi lil mas'uli min at-tawadu, wanda zuwan mala'ika Jibril yake karantar da mu, ya kamata shi kansa malami ya zamanto mara girman kai, mai tawali'u. Wasafi amma yabdu min jafa'i sa'ili, idan aka samu wauta ta wajen mai tambaya to yayi haƙuri. Shi yasa Allah yake ce ma annabi wa amma sa'il fala tanhar, kada ka tsawatar ga mutumin da ke tambaya. Masu tambaya iri-iri ne, akwai mutumin da ke da ganganci, akwai kuma wanda bai iya magana ba. To idan aka samu mutumin da ya zamanto yana tare da wauta, ka yi haƙuri da shi. Akwai ilimi mai yawan gaske, don Ibn Hajar sai da ya ƙirga matsaloli sun kai guda 100 na ilimin da aka samu game da zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah. Zuwan kurum, ilimin da ke ƙarƙashinsa yana da yawa. Yana cewa ko wanda ya fi da matsaloli sun kai 70, wani ya fi haka. To yana daga cikin abin da mala'ika Jibril yake karantar da mu, farko da ya taho ya tsaya a ƙarshen majalisi, wanda shine asali sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya zama ishara ce akan cewar bai kamata ka tsallako ba sai ka samu izini, saboda za ka ɗauki hankalin mutane. Mala'ika Jibril sai da ya fara tambaya, Wannan hadisin yana da tsawo, yana littafin al-Imam al-Bazzar, al-Bahr az-Zakhar, hadisi na 425. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى الحمد لله. Babi na gaba, babu la yufarriqu baina isnaini. Al-Imam Bukhari ya ce wannan babin yana karanta da mu cewa kada mutum ya raba tsakanin mutane biyu. Kaga an ce idan ka iso majalisi ka zauna a ƙarshe, ko kuma kana iya cewa a matsa sai ka zauna. To a nan kar ka raba tsakanin mutane biyu. حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء التميمي قال حدثنا الفرات بن خالد الليثي عن أسامة بن زيد عن عمرو بن شعيب عن أبيه شين شعيب بن محمد عن عبد الله بن عمرو، حديث عبد الله بن عمرو صحابي النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي يتي: لا يحل لرجل، بايا halatta ga wani mutum, an yi farriƙa baina isnaini, ya raba tsakanin mutane biyu, illa bi iznihima, sai da izininsu. Kaga kenan idan ka taho majalisi kana son ka zauna, da aka ce babu laifi ka ce ku matsa, ai za a matsa ne ka zauna a ƙarshe. Amma idan har za ka shigo tsakanin mutane biyu, to annabi ya ce haramun ne sai ka nemi izininsu. Misali, mutane biyu na zaune, ce da Allah kai matsa nan, kai matsa nan, barin zauna, to ba zai yi ba sai ka nemi izinin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi rajuli yajlisu bainar rajulaini bi ghairi iznihima. Yana Sunan Tirmizi, babu ma jaa fi karahatil julusi bainar rajulaini bi ghairi iznihima. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 4845 da Sahihu Targhib, hadisi na 371. Babu shakka akwai hikima ta wannan, kamar yadda bayaninsa ya zo a littafin Tuhfatul Ahwazi ta bayanin al-Imam Mubarakfuri a mujallar 8 shafi na 23. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka shiga tsakanin mutane biyu? Li'annahu qad yakunu bainahuma mahabba, ba mamaki akwai soyayya a tsakaninsu, ba mamaki yan uwan juna ne ko abokai ne, tare suka zo majalisin, tare suka zo majalisin, saboda haka kaga suna zaune a wuri ɗaya, in ka raba su ba za su ji daɗi ba. Don haka akwai soyayya a tsakaninsu, wa mawadda wa jarayanu sirrin, ko kuma akwai gudanan wani sirri a tsakaninsu, wa amanatun, ko wata amana, fa yashqu alaihim at-tafriqu bi julusihi bainahuma. Saboda haka in wannan ya zo ya raba tsakaninsu, za su samu takura, za su samu matsi, ba za su ji daɗi ba. Amma idan ka ce da Allah ku yi haƙuri, bari zauna a tsakaninku, to kaga kenan babu wata ƙiyayya, da izininsu ne ka zauna. Saboda haka yasa musulunci yana da tsari. Duk abin da zai iya haifar da ƙiyayya, wallahi annabi sai da ya toshe wannan kafa ɗin. Duk abin da zai iya kawo mana matsala a zamanmu, za ka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a kai. Ai kaga zama a tsakanin mutum biyu ne kaɗai, amma sai annabi ya amfani da kalmar la yahillu, la yahillu, baya halatta. Ashe kaga abin akwai tsanani. Idan aka ce baya halatta, idan mutum ya aikata wannan kaga haramun yayi. To wannan yana daga cikin albarkan musulunci. Banda addinin musulunci babu wani addini da ka samu ya kula da mu'amalar mutane gaba ɗayanta. Allah ka samu iya riko da addininka. Sai babi na gaba, babu ya takhatta ila sahibil majlisi, mutum ya taka ya tsallaka zuwa ga mai majalisin, wato jagoran majalisin. Yana nuna cewar larura ta kan sa haka, amma asali ba kyau. A shi yasa mala'ika Jibrilu a lokacin da ya iso majalisin annabi sai da ya nemi izini kafin ya ratso. To mutum ya tako ya taho ga ainihin jagoran majalisi, ya tsallako mutane, Abu ne wanda shari'a ba ta son shi. In ka lura, hatta a sallar Juma'a an hana a masallaci idan mutane suna zazzaune wani ya dinga tsallake wuyan mutane, annabi ya hana. Haddasana Bayanu bin Amrin al-Bukhari. Wannan ma yana cikin malama al-Imam Bukhari, sunan shi Bayanu bin Amrin al-Bukhari, shi ma mutumin garin Bukhari ne. Qala haddathana an-Nadr bin Shumail al-Mazini qala akhbarana Abu Amir al-Muzani, sai ya ce huwa Salih bin Rustum, ana ce masa Abu Amir al-Khazzazu, an Ibn Abi Mulaikata an Ibn Abbas, hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ne zai ba mu labari. Labarin me? Labarin mutuwar Sayyiduna Umar, Allah ya kara musu yarda gaba ɗayansu. Kala ya ce lamma to'ina Umaru, a lokacin da aka soki Sayyiduna Umar, lokacin da aka samu wani kafiri ya daba masa Sayyiduna Umar wuka. Kuntu fi man hamalahu, ina cikin waɗanda suka ɗauki Sayyiduna Umar, hatta adkhalnahu dara, har dai muka shigar da shi cikin gida. Faƙala li, a lokacin da muka shigar da Sayyidina Umar cikin gida, sai Sayyidina Umar ya ce min yabna akhi, ya kai dan dan uwana, yabna akhi, ya kai dan dan uwana, saboda mahaifinsa shine Abbas, babban manzon Allah. Ya ce ma Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Abbas, idhhab fanzur man asabani, abin da nake so da kai, ka je ka duba waye wanda ya daba min wukan nan, ina so ka zo min da labari wanda ya daba min wuka, ina so in san shi. Wa man asaba ma'i, da kuma mutanen da su ma sun samu cutuwa tare da ni, kamar yadda na cutu, asabani, kamar yadda ya same ni da cuta, hakanan kuma waɗanda ya same su. Domin ba Sayyidina Umar kaɗai ya daɓa wa wukan ba, da ya daba ma Sayyidina Umar ya daba wa mutane da yawa, saboda jama'an da suke masallacin sun yunkuro a kansa, saboda haka ya dinga daba wa mutane wuka. Fa zahabtu, Abdullahi bin Abbas ya ce sai na tafi, da na tafi faji'tu li ukhbiruhu, na dawo saboda in bashi labari. Fa idhal baitu mala'an, sai ga ɗakin ya makare da mutane, ɗaki ya cika da mutane. Fakarihtu an atakhatta riqabahum, sai na kyamaci in ringa tsallake wuyan mutane. Ka duba ladabi na Abdullahi bin Abbas, saboda yaro ne, yace na kyamaci a ce na yi ta tsallake wuyan mutane. Shi da kansa ya faɗa, shi da kansa ya faɗa a cikin labarin da yake bayarwa, ya ce wa kuntu haditha sinni, na kasance mai ƙaramin shekaru, ƙananan shekaru, shine haditha sinni, kuma ka ce sabon shekara shine hadisu, wato yana nufin shekarunsa ba yawa, manyan mutane suna cikin ɗakin, ya zama na zo ina tsallake wuyansu. Fajalastu, sai na samu guri na zauna a ƙarshe, gashi kuma saƙon na Sayyidina Umar ne. Wa kana ya'muru idza arsala ahadan bil haja, shi kuwa Sayyidina Umar yana ba da umarni idan ya aiki mutum, haka ne? Wa kana ya'muru idza arsala ahadan bil haja, idan ya aiki mutum da wata buƙata, dan wata buƙata, an yukhbirahu biha, ya zo ya bashi labari. Bai kamata sai na Umar ya aike ka sannan ka kidawowa ka gaya mar ba. To saboda haka shi gashi an aike shi ya dawo, kuma mutane sun cika ɗakin, shi kuma bai so ya tsallake wuyansu saboda annabi ya hana. To sannan kuma gashi sai na Umar baya son idan ya yi aike ka ka dawo baka bashi amsa ba. Wa idza huwa musajjan, kuma daga inda nake sai na hangi an rufe shi da mayafi, kaga kenan kamar da ya rasu. Wa ja'a Ka'abun, sai Ka'abul Ahbar, ba Ka'ab bin Malik ba, Ka'abun al-Ahbar. Ka'abun al-Ahbar shi kuwa tabi'i ne, ba sahabi bane. Ka'abul Ahbar ya zo, wani da can malamin Banu Isra'ila ne, Allah ya nufe shi da musulunta.
Za ka riƙa ganin sunansa a cikin littafin tafsiri. Faƙala, da ya taho sai ya ce, wallahi la'in da'a amirul mu'minin, na rantse da Allah da shugaban muminai zai yi addu'a, da dai shugaban muminai zai yi addu'a, wato yana nufin shi a ganinsa inda Sayyidina Umar zai ɗaga hannu ya roƙi Allah, la yubqiyannahu Allah, Allah zai bar shi da rai, wato Allah zai warkar da shi. Saboda sun sani Sayyidina Umar babban mutum ne, kuma baya ma shakka idan da Sayyidina Umar zai roƙi Allah, Allah zai warkar da shi. Wala yarfa annahu li hadhihi al-umma, kuma lalle da Allah zai ɗaga shi saboda wannan al'umma kawai, hatta yaf'ala fiha kaza wa kaza, har sai yayi maganin munafikai. Shi Ka'ab yake ya ce, shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce, hatta zakaran munafiqina, sai da ya ambaci sunayen munafikai, fasamma, ya kira sunayen wasu, wakanna, wasu kuma ya ɓoye sunayensu. Kaga kenan shi Ka'ab bai ji daɗin dai daɓawa sai na Umar wuka ba. Shine yake cewa ni ina gani da Sayyidina Umar zai yi addu'a kurum Allah zai warkar da shi, kuma in Sayyidina Umar ya warke zai mana maganin munafikan nan. In ba munafiki ba zai zo ya daɓa wuka ga babban mutum. Saboda haka yana ganin kamar wata ƙullalle ne aka yi a kashe Sayyidina Umar. Don haka Sayyidina Umar shi kaɗai zai yi maganin munafukan nan. Ya dinga ƙirga su, wasu ya kira sunansu, wasu bai kira ba. Wato ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, saboda in aka ce ma mutum kamar Sayyidina Umar an daɓa mara wuƙa, hankali dole ya tashi. Qultu, ni kuma sai na ce, uballighuhu ma taqul, ka yadda in je in gaya masa Sayyidina Umar abin da kake faɗa? Ka yadda in je in gaya masa? Qala, sai ya ce, ma qultu, ai ban faɗi magana ba, illa wa ana uridu an tuballighahu, face nufi na shine wani ya je ya gaya mar. Ai na faɗa ne saboda me? Muna neman waraka. Babu abin da zai ba da sauƙi ga Sayyidina Umar a yau kamar addu'ar shi, saboda duk wanda zai yi addu'a a bayan Sayyidina Umar ne. Bukatan mu Sayyidina Umar ya ce Allah ka warkar da ni, saboda idan Sayyidina Umar ya warke zai mana maganin munafikai. To Abdullahi bin Abbas a nan kaga ya samu dalilai guda biyu. Wancan saƙo gashi bai isar ba, ga Sayyidina Umar yana rufe, kar kuma Sayyidina Umar ya rasu bai mai da saƙon nan gare shi ba. Na biyu ga Ka'ab da yake ana zaune. Ai abin da ya sa Abdullahi bin Abbas ya amfani da wannan dama, saboda lokacin da Ka'ab yake magana kowa yana ji a ɗakin, kowa yana ji. To shine sai Abdullahi bin Abbas ya daga murya ya ce in isar. Sai ya ce ai dama na faɗa ne don a isar. Tashi kaga kowa da yake ɗakin ya ji, saboda haka idan Abdullahi bin Abbas zai tsallake mutane bai da matsala, kaga ya samu izini. Wannan da hikima ne da ilimi, da hikima da ilimi Abdullahi bin Abbas ya yi wannan tsarin don dai ya samu damar isar da wancan sako na farko. Shi ba saƙon, ba maganar Ka'ab ne ya dame shi ba, maganar ya za a iya isar da wannan saƙon. Amma tun da Ka'ab ya yi wasu sambatu kuma ya ce yana son a isar, kuma jama'a sun ji, kaga ko da Abdullahi bin Abbas ya tsallake wuyan manyan mutane ba za su ce yaron nan mara kunya ne ba, don kowa ya ji, ya je ai wani malami ne ya faɗi magana. Saboda haka sai Abdullahi bin Abbas yake ƙoƙarin isarwa. Shine ya ce fatashajja'tu, sai na yi jarumtaka. Shine fatashajja'tu, kaga sai da ya ƙarfin hali. Ƙarfin hali shi ake nufi da at-tashajju'u, shi sa ake cewa ash-shuja'an, jarumi. Wato in ba dan ƙarfin halin ba ma ba zai iya tsallake mutanen ba, saboda wato ya ɗauki abun babba, bai kamata yaro ƙarami ya tsallake wuyan manyan mutane ba. Na yi ƙarfin hali, faƙumtu, na miƙe, fatakhattaitu riqabahum, na tsallake wuyan mutane, hatta jalasu inda ra'sihi, sai da na zo na zauna daidai kan Sayyiduna Umar. Qultu, sai na ce, innaka arsaltani bi kaza. Shi kaga abin da dama yake so kenan, ba wai maganan wannan tabi'i din ba, Ka'abul Ahbar, yana so ya isar da saƙon Sayyidina Umar. Innaka arsaltani bi kaza, kai ka aike ni da kaza da kaza, wa asaba ma'aka, to ga amsa, waɗanda aka kashi aka same su da wannan wuka banda kai, salasata ashara, mutum 13 ne.
Wa asaba Kulayban aljazzar, sannan akwai wani mahauci ana shine Kulayb, shi yasa ya kira shi aljazzar. A shi ma an same shi da wannan wuka, wa huwa yatawaddau, yana alwala inda mihras, akwai wani babban kwatanniya a gefen masallacin Annabi. Wannan abin da ake ce ma almihras, wato shine dutse ne za a sassaƙa shi sai a yi shi kamar daro na ruwa inda ake zuba ruwa, duk wanda ya zo alwala sai ya ɗiba, shine almihras. To shi wannan Kulayb yana wurin ɗiban ruwan, shi ma aka zo aka daba mai wannan wuka. Shine kaga ya fara isar da saƙon farko. To sai ya ce masa na biyu, inna Ka'aban, ga Ka'ab yana ɗakin nan, Ka'abul Ahbar, ya halifu billahi, ya rantse da Allah bi kaza, ya rantse da Allah da za ka yi addu'a Allah zai warkar da kai. Kuma mu muna son ka yi addu'a, sai na Umar, saboda in ka yi addu'a za ka warke kuma za ka ci gaba da maganin mutanen banza, saboda ai mutanen banza ne dama ba su ƙauna Sayyidina Umar. Faƙala, sai ce, ud'u Ka'aban, ku kira Ka'ab din, inji Sayyidina Umar. Fadu iya, sai aka kira shi. Faƙala, Sayyidina Umar ya ce, ma taqulu, me kace? Ƙala, sai ya ce, aqulu kaza wa kaza, ni ga abin da na faɗa, ka yi addu'a Allah zai warkar da kai. Sai ya ce, la wallahi la ad'u, na rantse da Allah ba zan yi addu'an ba, ba zan yi ba, in ji Sayyidina Umar. Kaga shi fata yake tafi lahira, ba kamar mu ba ne. Walakin ya ce, shaƙiyun Umar, ya ce Umar ya taɓe, illam ya gafirillahu lahu, in Allah bai gafarta mishi ba. Kaga shi Sayyidina Umar wato yana nuna damuwarsa ya samu gafaran Allah kurma, amma ba wai ya tashi ba. Wannan hadisin yadda muka karanta isnadinsa yana da rauni, mawqufun ala Abi Amirin al-Muzani, amma babu shakka labarin yadda ya taho wasu bayanan sun tabbata. Me yasa ya kawo mana wannan? A yayi babi ya takhatta ila sahibil majlisi. Me hukuncin mutumin da zai tsallake mutane saboda ya isa gaban majalisi? Ashe kaga babu kyau, amma idan akwai izini fa mutum yana iya yi. Abdullahi bin Abbas ya yi amfani da maganar Ka'ab da yake ya yi magana a cikin jama'a a matsayin izini na sauran mutanen da suke wannan ɗaki saboda ya isar da saƙon Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. To wannan ko da yake hadisin yana da rauni, shi kansa al-Imam Bukhari ya sani, ya san hadisin yana da rauni, shi yasa sai ya kawo hadisi na gaba. Shi wannan hadisin na gaban kuma ingantacce ne, don ya nuna maka dai ko da hadisin yana da rauni, abin da hadisin ya ɗauka ingantacce ne. حدثنا محمد بن سلام البيكندي قال أخبرنا أبدة، أنا شمر أبدة بن سليمان الكلابي، عن إسماعيل بن أبي خالد البجلي، عن الشعبي، الإمام الشعبي. الإمام الشعبي قال، يتي تابعي نشي، shi kuma yana ba mu labarin majalisin Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin sahabin Annabi Muhammad ne, Allah ya kara masa yarda. Ja'a rajulun, wani mutum ne ya taho, ila Abdullahi bin Amrin, wani mutum ya taho ga Abdullahi bin Amrin, wa indahu alqawmu julusun, a tare da shi akwai wasu mutane suna zazzaune a tare da Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin sahabin Annabi Muhammad. Sai ga wani mutum ya taho, da ya taho ya takhatta ilaihi, ya fara tsallakowa zai iso gaban sahabi. Famana'uhu, sai mutane suka hana shi, ai saboda ba daidai ba ne. Kaga hana shin ya gwada lalle dama ba daidai ba ne ka tsallake mutane ka ce sai ka isa gaba. Amma shi Abdullahi bin Amrin faƙala, sai ya ce, uturkur rajula, ku bar mutumin. In ka kwatanta da abin da mala'ika Jibril ya yi wajen Annabi Muhammad, mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad adunu, in matso. Manzo Allah ya ce udunu, matso. Kaga ya samu izinin mai majalisi. Shi ma wannan da ya taho mutane sun hana shi, amma sai Abdullahi bin Amrin ya ce uturkur rajula, ku ƙyale mutumin, Faja'a, sai ya taho, hatta jalasa ilaihi, sai da ya zauna a gaban Abdullahi bin Amrin. Faƙala, sai ya ce, akhbirni bi shay'in sami'tahu min rasulillah, ina so ka bar labarin wani abu wanda ka ji daga manzon Allah. Kaga shi yana buƙatar kawai a gaya masa hadisin Annabi Muhammad, ko menene, in dai maganar manzon Allah ne. Wallahi mutanen farko yanda suke son Annabi, abin yana da ban mamaki. Shi bai taba ganin manzon Allah ba, amma tun da ya ga wanda ya ga Annabi, ya ce, ni ina son ka gaya min wani abu da ka taba ji daga manzon Allah kur. Sai ya ce masa, sami'tu Rasulullahi ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa, al-muslim, waye musulmi? Musulmi shine man salimal muslimuna, mutumin da musulmai sun kuɓuta, min lisanihi, daga sharrin harshensa, wa yadihi, da kuma sharrin hannunsa. Waye musulmi? Sai manzon Allah ya fassara. Kaga kai idan aka ce waye musulmi, zaka ce wanda yake sallah. A'a, waye musulmi? Sai Annabi ya ce wanda musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma sharrin hannunsa, to kai ne musulmi. Wal muhajiru, waye al muhajir, mai hijira? Sai Annabi ya ce man hajara ma nahallahu anhu. Mai hijira shine wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Idan ana son sanin waye al muhajir, to wanda ya kaurace ma abin da Allah ya hana. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin yana da inganci, yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi. Kuma da al-Imam Bukhari da Muslim duk sun kawo hadisin nan a farkon littafansu, farkon Sahihul Bukhari, farkon Sahihu Muslim. In ka dubi Sahihul Bukhari shine hadisi na 10, in ka dubi Sahihu Muslim shine hadisi na 40. Me yasa suka kawo a farkon littafansu? Don a fassara maka waye musulmi kafin ma ka karanta littafan hadisi. Waye musulmi? Za ka ɗauka musulmi shine mai sallah. Manzon Allah ga amsa da ya bayar: musulmi shine wanda ‘yan uwa musulmai sun kuɓuta daga sharrin harshensa da kuma hannunsa. Allah ka samu dace da wannan siffa. Saboda haka yasa kowannensu ya yi babi a kai. Al-Imam Bukhari ya babi, babun al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, sunan babin kenan. Al-Imam Muslim, babu bayan tafadul islam wa ayyu umurihi afdal. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim, ya ƙul Abdullahi bin Amrin ya ce, kamar yanda wannan mutumin ya zo majalisi yana son ya zo gabana, haka Annabi Muhammad, inna rajulan sa'ala Rasulallah, wani mutum ya tambayi Annabi ya ce, ayyul musulmi na khairun ya Rasulallah, daga cikin musulmai wa ya fi alkhairi? Sai Annabi ya ce, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wannan ita ce riwayar al-Imamu Muslim. Waye musulmin da ya fi kowa? Sai Annabi ya ce shine wanda musulmai sun kuɓuta daga harshensa kuma sun kuɓuta daga hannunsa. Wannan hadisin Abdullahi bin Amr kenan. To kuma akwai hadisin Abu Huraira shi ma wanda yake kama da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-mu'minu man aminahu nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Kaga a wannan hadisin ai Annabi bai ce mumini kuma waye mumini ba, ya dai gaya mana waye musulmi. Amma akwai riwayar Abu Huraira, Annabi ya bayyana waye mumini. Manzon Allah sai ya ce, al-mu'minu man aminahu nasu, mumini shine wanda mutane sun aminta da shi, ala dima'ihim, ba zai iya zubar da jininsu ba, wa amwalihim, ba zai iya cin dukiyarsu ba. Kaga kenan baka zama mumini sai yan uwa musulmai sun kuɓuta game da kai, ba za ka zubar da jinin musulmi ba, ba za ka taba dukiyar musulmi akan haramun ba. To idan ka kai wannan matsayi, ka zama mumini. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2625. Kaga kenan kamar yadda Limamu Nawawi ya faɗa, ma'anahu man lam yu'dhi musliman, idan baka cutar da wani musulmi bi ƙaulin, ta maganarka, wala fi'ilin, ko ta aikinka, ta hanya biyu, to ka tabbata musulmi. Khassal yada bi dhikri, an ce hannunka, li'anna mu'zamal af'ali biha, mafi yawan ayyuka da hannu ake yi.
وقد جاء القرآن العزيز بإضافة الاكتساب والأفعال إليها لما ذكرناه. من ذا الله يتي من سلم المسلمون من لسانه ويده, wanda musulmai sun kuɓuta daga hannunsa da harshensa. Idan aka ce waye musulmi, sai annabi ya ba da wannan amsa. Ba wai ana nufin wanda bai samu wannan siffar ba ba musulmi ba ne, sai dai ana nufin al-muslimul kamilu, cikakken musulmi shine wanda za ka samu 'yan uwa musulmai babu mai kuka da shi. Amma idan ka ga ana kuka da harshen mutum, ana kuka da hannun mutum, to musuluncinsa na ƙasashe ne. Abinda malaman sunna, saboda wannan amsa da annabi bayar, don haka yasa malaman sunna suka tabbatar da haka. Walaysa muradu nafyu aslil islam amma lam yakun bi hadhihi siffa. Don baka dace da wannan siffa ba, ba a cewa mutum ba musulmi ba ne, amma dai musuluncinka akwai na ƙasa. Idan har musulmi zai iya cutar da musulmi da harshe, musulmi ya iya cutar da musulmi da hannu, gwargwadon cutar wanda kake wa musulmai, gwargwadon na ƙasar musuluncinka. Shine abin da manzon Allah ke karanta da mu, Allah ya samu gane. Wannan hadisin na Abdullah bin Amrin kaga ya gwada cewar mutum yana iya tsallake jama'a saboda ya iso ga jagoran majalisi idan akwai izininsa, kamar yadda Abdullah bin Amr ya ba da izini a nan. Sai mu je babi na gaba. Babu akramin nasi, babu akramun nasi ala rajuli jalisuhu. Manzon Allah, akramun nasi ala rajuli jalisuhu. Al-Imam Bukhari yayi babi akan
Kafa rijlaihi, sai ya nade kafafun nasa. Sun maƙala li, sannan sai ya tambaye, ya ce: "Tadri li ayi shay'in madattu rijlayya? Ko ka san me yasa na miƙe kafafuna?" Sai ya ba da amsa, ya ce: "Liya ji a rajulun salihun, saboda wani mutumin ƙwarai in ya zo sai in naɗa kafan, fa ya sai ya zauna kusa da ni." Kaga kenan mutum yana iya wata dabara in ya je majalisi, ya miƙe kafansa ya kama ma wani guri ke, saboda ba kowa yake so ya zauna kusa da shi sai mutumin ƙwarai. Wannan hadisin isnadinsa yana da kyau. Al-Imam Zahabi ya yi magana a kan sama a littafin Siyar A'lamin Nubala da yake tarjama ta shi Auf bin Malik al-Ashja'i a mujallar na huɗu shafi na 47. Matsala ce yana cewa hadihi mas'alatun hasana an sahabiyyin jalil. Wannan matsala ce mai kyau, babu laifi, amma wannan ba sahu ba ne. Julusu Aufin kana fi halqa, kamar yadda hadisin ya zo ta bayanin Kasir bin Murra, ya ce ya shiga masallaci ranar Juma'a ya tarar da halka ana karatu. Kaga kenan ba sahun sallah ba, ba sahun sallah ba. Babu laifi don mutum ya kama wuri, mun riga mun yi magana a baya. To sai hadisi na gaba ya ce ar-rajulu yakunu fil qawmi, idan mutum yana tare da wasu mutane, fa yabzuqu, sai yayi kaki. Wanda yana buƙatar sharhi, kuma yana ga mun ja lokaci, sai dai sati mai zuwa da mutane da kansu insha Allah. Akwai wanda ya rubuta tambaya: idan mutum ya kama wurin zama kuma yana zaune a wurin zamansa sai aka tada shi, sai ya tashi, ya yi laifi? Ai karatu na mu ya amsa wani ko dama ce kada ta shi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا،
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم